Wanda ya taho kuma daga birni abada ne girki.
Ta yi magana ita gidansu ba girki suke yi ba.
Da haka ne dai kin san da bayi take ba can gidansu.
A'a, to ai ko da yarinya ba ta girki ai ta san yadda ake yi.
To ai shi kenan.
Ina sauraron ka.
Yawwa. To shine Hajiya, dama na bari ne sai yau ainihin wannan zaman in kuma faɗi muku dalili na na tahowa da Nana Firdausi shine domin ainihin ita Firdausi ta huta. So Hajiya, na haka ne ba don komai ba sai don na san kina da masaniya irin wasarcin da Abba ya bari kafin Allah ya mashi cikawa. Na yana so a haɗa zuri'a tsakanin ainihin nan gidan da gidan su na Firdausi. To wannan dalili ne yasa na taho da ita domin ta zo ta zauna da mu. Kuma na yi haka ne ba don komai ba sai don ina so ta zo kusa da mu ta zauna. Sai dan na san yin hakan zai ƙara danƙon soyayya da zumunci tsakaninsu, ainihin tsakanin shi Sadiq da ita Firdausi. So shi sa na je na taho da ita, Hajiya.
Kuma wannan tunani da kai gaskiya na ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Saboda ka ga zamanta nan gidan shi zai ƙara danƙon zumunci, danƙon ƙauna tsakaninsu. Mun ce kuma ƙara jawo hankalinsu su so juna kuma ya inganta abu. Allah kuma ya tabbatar mana da alheri.
Yaya Nura.
Sadiq, ina jin ka.
Biki muke da shi yaya na abokinmu, to shine nake cewa da Allah za ka bani mota za mu ɗan je saboda akwai ɗan zirga-zirga da za mu kai masa amarya da zuwa ɗaurin aure da sauransu.
Kai kullum sai dai ka ta zuwa kai bikin abokananka, amma kai har yanzu naka shiru, ka ma ki magana. Har yanzu daga na wannan aboki sai na wannan, kai baka ma ko magana.
Yaya kenan. Hausawa suna cewa sannu ba ta hana zuwa.
Ƙwarai kuwa, magana su gaskiya ce, in an motsa ba. Allah shi nuna mana lokacin.
Yaya Nura, ni ai abin da ma abin nan aikin nan namu wannan koyawa, bacin dai koyawa an ce in mutum ya koya yana da ɗimbin lada a wurin Ubangiji. Ai da sai mutum ya ce ya zo a ɗan makala shi irin ofis naku, saboda kuma ga ku wahala, sai dai ku zo gida ku zauna.
Abubakar Sadiq, ka kuwa san yadda aikin ofis yake? Eh? Aikin ofis kaga a gida baka huta ba, a ofis idan ka je baka huta ba, ga ɗawainiyar yara.
In ka tafi a makaranta, kafin ka tafi sai ka shirya abin da za ka koya ma yaro. In ka je yaran nan ba su barin ka, wannan ya kawo ƙara, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Saboda kun gane su ba ɗaya ba, kaga ka gani a ofis cikin AC, a mota ka AC, in ka taho gida cikin AC, to ya za a yi ka haɗa mu ko kaga in muka tafi a makaranta ina za ka samu AC?
Kowa na shi ya sani. Kaga kai nake tunanin ba abin da ya fi aikin malanta samun sauƙi.
Ta kuma da yan rubuce-rubuce, ai kullum ba a rasa abin da za a ɗan tattaɓa haka ko ba komai.
Oh, haka ne. Kin da lamaki.
Kai ya manta ne ina ga ko. To ka rubuta lamba a jikin takarda dan ka manta ne ko ya ba a jikin waya za ka shigar ba?
Hajiya, ni kawai ina son in kawo maku result ɗina. Kusan na yi ƙoƙari, kuma tarbiyyar da kuka ba da an yi amfani da ita, ba shirin ta ake yi.
Gaskiya ka alhamdulillah, takarda ta yi kyau. Allah sanya alheri.
Gaskiya ne, alhamdulillah. An gama jarabawa with flying colors. To Allah ya sanya albarka.
Amin, amin.
Kanta strategic in business management.
Kwarai, Allah ya taya ka.
Akwai abin da kuke ce wai first class honor ko? Shi aka samu.
Madalla. Madalla, Allah ƙara yin Sanya alheri.
Allah ya sanya alheri. Ni zan ajiye wannan takardun a waje na ne ko ka za ka ci saurin ka?
A'a, ka ajiye a gurin ka.
An gadi da akwai abokan da nake so in nuna musu. Wannan ina ganin su ma zai ƙara encouraging nasu sai abin da
Wannan gaskiya ne. Eh to, a dai yi magana abokan shi. Za ka nuna musu ko? To abin da za ka yi sai dai ka yi photocopy.
Eh to shi kenan, ka
Sai ka kawo original da su duka a sanya da za a yi ko? Allah ya sanya alheri. Lamar ya yi kyau. Lamar ya yi. To hajiya, ina da shawara. Wato ina ganin tunda Allah ya da shi lafiya kuma ya kammala karatun nan lafiya lau.
Alhamdulillah.
To zai zama a madadina.
Kamar ya?
Wato ina son zai koma kamfani ya ci gaba da riƙe kamfani. Ba shi kenan ba?
Alhaji. Wallahi mukamin nan ya masa girma. Allah.
Kamar yaya yawa?
A mukamin ya masa girma. Allah. Gaskiya.
Hajiya, ya muƙami ya man girma?
A to ya maka nauyi gaskiya.
In hajiya, kai da ka'idin mallakan waya ne. Da kai ne da ya ce za a yi shi kamata.
Wani ne ba fa ƙaramin yaro ba ne.
A'a, duk da haka dai. Ka duba shi, ba girman jiki ba ne kawai, menene guda nawa yake? Na kaga shi ya yi kokoko kamar kasa gidan gona.
Wannan ya wajen ki ne. Abin da ya karanta zaki duba, strategic akan business management. Shi zaki duba.
Ni fa ai mukamin ya yi masa girma.
Abdullahi, ka je kawai in kai photocopy ne ka kawo.
Sai ya fi sati ɗaya ne. Dawa abin da ya kawo na gaya miki. Ya bani manajan kamfani.
Kai, congratulations. Muna taya ka murna wallahi, Allah ya sanya alkhairi.
Masha Allah. Alhamdulillah, arziki ya yi Audu, na ji daɗi. Na ji daɗi ƙwarai ainihin da gaske. Allah ya taya ka riko. Allah ya taimaka maka. Kuma gargaɗin da zan maka a nan shine Audu, sai ka kula. Yanzu dai ka kammala karatun ka, ka zo mahaifinka ya baka wannan riko na kamfani. To alhamdulillah, ka kula da kyau don Allah don Annabi. Ka riƙe bisa ga amana da gaskiya. Ka riƙa riƙo Audu. Duk wata shiririta ta 'ya'yan zamani, don Allah don Annabi kada ka shige ta, kada ka kula da ita.
Ya Abdul, ina taya ka murna
Ba halin ka bane ba. To Allah Ubangiji ya sa alheri.
Ina nan abin.
Allah ya riƙa.
Insha Allah ni bakin ƙoƙari hakan wannan tawo ga dai na ƙara taimaka mata, ta ƙara cikowa ita ma.
Abin ka dai da na
Wato baka daina ba
A'a, to ai ta ne da na mata haka na same ta.
Ai ba na girma ni
Ita ma tana nan ai ta dage karatun. Za ka tafi? To madalla, to a gaida min da su hajiya. A ce ina gaishe su da kyau. Da Alhaji duka. To, saka shi za ki yi? To madalla, ya yi daidai.
Nan kai da kare. Barka da zuwa. Lafiya. Dama Alhaji ya mun bayanin ka. Ya ce in ka zo ka nuna ma
Okay.
Dama mun san za ka zo, har da jarida yau muka saya.
Okay.
Fayiloli ne na aiki. Alhaji, barka da
Sannu. Ya aiki a gida?
Alhamdulillah.
Komai lafiya lafiya.
Alhamdulillah. Sai ma ka buɗe fayilolin nan za ka ga duk komai an yi abin da an tsara shi.
To alhamdulillah.
Tun kana Turai ai muke da labarinka. Lallai labarin da muke da shi shine da halinka da kamannu kai da Alhaji kamar an tsaga kara.
Saboda haka muka yi murna da zuwanka, muke kuma farin ciki. Yanzu nan ma'aikatanmu suna can suna ta murna.
Yanzu kuma ziyara na kawo Malam Salisu wurin aiki na yana can kamfanin fiya wata. So ina jin nima za a yi mana wannan yan ziyara da aka yi don bakin aje a ga bakin kwazon da nake.
Muka Alhaji ai sai godiya, saboda gaskiya abin da Alhaji mahaifinka yake mana a kamfanin nan na biyan haƙoƙin ma'aikatanmu da iya mu'amala ma da mu, ai sai godiya. Ai dole ne muke dagewa mu ga mun mamaye haƙƙin Alhaji, mu ga cewa abubuwa sun tafi daidai, ba mu cuce shi ba ko mu bari wani ya cuce shi ba.
To insha Allah.
To haka ba sai na ga yake ba. Lallai zan zo.
Amma in Allah ya da zan leƙo cikin lokaci.
To kamar To alhamdulillah.
ba zan leƙo ba, zan zo. To na Sauka lafiya.
Allah ya kawo ka. To insha Allah.
Ranka ya daɗe, ai ni ma zan baka saboda ka ɗan samu nazarin yan takardun maka.
To sauka lafiya.
Masha Allah.
Na gode sosai.
Mun gode.
Wai zan je da aiki ne, shi yasa shine ke ga ina ta yi sauri.
Dama daga gida muke.
Okay.
Kuma mun zo ne kan maganar.
Na gode ƙwarai.
Baya da haka kuma akwai wani shiri na musamman da na shirya, amma sai lokaci ya yi zan gaya.
Wani irin shiri?
Sai lokaci ya yi, ba dai yanzu zan gaya maka.
Me yasa ba ya shiga mai yanzu ba?
Ya kai haƙuri wannan za ka gaya maka.
Allah. Ke yanzu ba ki ce mata ta gaya min sai ya bari sai lokaci yayi.
Duk dai da hakan dai ni dai ba zan faɗa ba sai lokacin yayin Allah da zan faɗa.
Za ki gaya min. Allah ya kawo lokaci.
Yawwa.
Yau da bari in ɗana in ce Hajiya ba.
Ai dama Fulani har suke faɗa suna.
Gaskiya ne. Da Allah na ji daɗi matuƙa ainihin irin yadda yarinyar nan Fatima ta ina zuwa da Allah irin yadda ta zo mana da sakamako mai kyau daga makaranta, kuma na samu bayanai daga wurin malamanta cewa irin tarbiyyar da ta tafi da ita daga nan gida, ta je makaranta ta yi ta, kuma har ma ta koya ma wasu. Wannan abin alfahari ne gare ni. Haka na ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske.
Dama an ce wani gwani ai ya zama.
Wannan gaskiya ne. Saboda haka ni ana Fatima abin da zan ce sai in ce Ubangiji Allah shi maki albarka. Allah ya sa abin da kika zo mana da shi ya zama mai amfani gare mu gare ki. In Allah ya yarda. Na gode ƙwarai da gaske.
To amma kuma ni duk da haka dai Alhaji da ina da wata shawara.
Na'am.
Ni dai in dai ta tawa ake bi, shawarar da zan bayar. Dan Allah kafin aurenta yadda ta ƙaru da wasu, ita ma a ce an ƙaru da ita haka ta so mu koyarwa.
Ina ganin Fatima wannan shawarar da mahaifiyarki ta ba da tana da kyau. Ya kamata a ce kafin ki yi aure ki samu ko da wace makaranta ce ki dan fara koyarwa, irin tarbiyyar da kike da ita ki koya ma yara ita, hakika za a ji daɗi. Domin dama ire-iren ku ya kamata a ce an kai makarantu suna koyarwa, ko ba gaskiya ba.
Abba dama ni akwai wata shara nan ke a zuciyata ka in zai yi akwai wata nan nursery school tarbiyya. Wata nursery and primary school.
Kwarai ko ƙwarai.
Dama inda zan same ta a sai in koyar a ita.
Ai mu alhamdulillah ba zo gidan sauƙi, inda dama mu abin da muke ra'ayi ya kasance ke ma kina ra'ayin shi. Tunda wannan ya zo haka babu damuwa. Zan yi ƙoƙarin insha Allah in ga shi shugaban makarantar, abin da duk kenan Allah da za mu yi shi wannan an ma samu an gama. Abin nan kuma ga ma tarbiyya mai tarbiyya ta je tarbiyya.
Ai shi ne ɗin ai ni ma sai na yi daidai kawai da ka faɗa.
Yanzu babban abin da ke damuna akan magana Ummi kanwata.
Eh.
Amma tunda ita bata gama karatun ba, a batta zuwa gaba insha Allah mun yi magana ta.
To shi kenan.
Babu wani abu insha Allah.
Ba wani abu. Kenan.
In Allah ya yarda.
Ai ya daidai.
Allah shi maki albarka. Bari in jira ji ana ba kusa koma.
Su ƙauye sun zo gidan nan.
Ba an ta Aisha ba.
Gaskiya yarinyar nan tana da tarbiyya, tana da hankali, kai tana da kyau, kai tana da duk wani abu da wanda ɗan namiji ma zai ganta ya ce yana son ta.
Ka gane gaskiya. Ko dai tana ciki?
A hankalinta ya yi, tunaninta da irin yadda zan ga tana acting ɗinta.
Na ga sai ba kake da hankalinta, tana da kaza tana, shin kana ciki ne?
Take ina ciki.
Kana ciki?
Ina ciki.
Gaskiya ne kawai.
Na gode.
Bari mu zo mu koma fa.
Ba tafiya za ka yi ba. Magana yawa Nura. Kan aurenka da Nana. Ya kamata ka yi nazari da wannan maganganun. Ka yi tunani, ka gane cewa wai shin shi ya Nura cutar ka zai a rayuwa ne? Maganar da yake gaya maka akan ka dawo ka aure Firdausi, shin zalunta ka zai? Yana son ya jaddada maka abin da mahaifinka wasiyar da suka yi da mahaifinta ne. Amma ana gaya maka kai, Sadiq, sai kamar cutar ka za a yi, sai kai nan a nan, kai nan a nan, ya kake so mutane su?
Gaskiya ne kawai. Allah ya zaɓa mana abin da ya zama alheri.
Ai ke son ka ce, amma ya kamata ka yi wannan magana.
Gaskiya ni ban san.
Ba ki son tafiya ina?
Ya yi gida. Ka ga yaya Balaraba ya zo, yana iya cewa mu tafi gida.
Ke ban da abinki. Wace miki Balaraba ya zo tafi da ke ne? Eh? In ba da abinki. Ba zuwa ya tafi da ke ba. Abin da ya kawo shi daban. Ko zai zuwa nan gidan kuma sai zai tafi da ke.
A'a, a'a yaya, ni dai kawai gidan nan ne mun daɗi kawai.
Oh, ba ki da damuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Balarabe.
Ya na da kaina. Can da zuwa wurin baka nan ka zauna.
To da haɗi.
Ya na da kaina.
Ta maka mashi ko?
A'a, to an can da zuwa.
Ana nan.
Sai tun da ka zo ban zauna ba ko?
Haka yake.
Kwana biyu ina ta tunanin ya kamata in zo. Kamar dai da ka sani, magana ce wadda ba mu muka tsara ta.
Kwarai da gaske.
Sai dai mu ne za mu jaddada ta.
Wannan gaskiya ne.
Tunda yanzu girma ya riga ya kama mu dukan. Menene girma? Ƙannenmu ne ake so a haɗa a magana aure, wanda mu ma mun yi baya an haɗa mu. Ɗauko Firdausa da kai ka kawo ta gidan nan ba ƙaramin hikima ba ce. Ko ba komai za su ƙara samun shaƙuwa, soyayya su ta inganta har a kai ga turbar da ake nema. Malam Nura, ina fatan yaran nan abin da ake nema su fahimci juna, sun san inda aka dosa a yanzu, ba kamar shi ga Sadiq.
Na ji daɗin wannan magana da kai. Ai maganar hikimar ɗauko ta da na yi dama, wannan gaskiya lamari gaskiya kenan. Su zo ga ta ga Abubakar Sadiq, su zama su wuri guda, ina ganin shi zai ƙara musu danƙon soyayya. Ka fahimce ni? Shi yasa ne tattaki na je na ɗauko ta na kawo ta a nan.
Alƙawari ne wanda aka ɗauka da daɗewa.
Maganar iyaye ba wasa ba ce ba, dole mu ne mu bi ta. Gaskiya ne.
Wannan shi ne kuɗin da zan. Malam Sadiq ɗan Najeriya.
Bari mu gaida.
Yaya?
Ya gari, a himma?
Sai kuna nan kuna ta me yake gama?
Allah ka gan shi yanzu ya shigo, tun lokacin da ya zo ba mu samu zama da shi sai.
Tun da na zo magana.
Ai ta ne gizo ne.
Ba da shigo.
To ne na ta neman ka tun lokacin da na zo nake cewa ya za a yi in ganka, amma abu ya gagara.
Sai da ya zo za ka ga ita man.
A ta.
Bari in dawo nan ma.
Kaga, ɗauko kujera, ɗauko kujera ka zo ka zauna.
Malam Abubakar, ina ga yaron nan, ina ga ya fara fahimtar abin da ake so.
Na sani ai. Ai tun lokacin da na kawo ta na masa bayani, kuma na kyautata tsammanin ba wata matsala da za a samu.
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam.
Ya Balarabe, Malam Sadiq lafiya.
Ka san dalilin zuwan shi a nan?
Yaya kenan. To ba ya zo ba ne yaya Balarabe, ka zo zumunci ne ko irin yadda ka saba ziyarta?
Banda zumunci, ya zo zumunci akan zumunci ne. Zuwan nan da ya yi musamman ne tattaki ya zo ba don komai don mu tattauna da shi game da aurenka da Firdausi.
Yaya. A ɗan bani lokaci.
Sadiq! Kai! Sadiq!
Kai ka ce man da kanka cewar yaran nan ya san inda aka dosa kamar yadda yaran nan ta sani.
Kada ka damu, amma Balarabe, wannan rubutun da yake gina iska ne. Abin ka ga yaron yanzu, ka bar shi ya gani, wannan aure sai an yi shi.
Dan Nurdin, abin da nake gudu ɗaya ne. Ni ina gudun sakin hannu
kama ta goshi. Ba za a yi ba Allah ya.
Wato, ke abin da muke fahimta ba.
Ina jin ka.
Ni abin da ke gani. Duk abin da za ku yi da ke da Aminu yake.
To.
Ba hana ki mai kici ba, amma akwai matsala ɗaya. Ke lokacin da wani abu ya taso sai ki zo ki yi magana kuɗi.
Alhaji, ai su ne mahaɗin rayuwa, in ban yi magana kuɗi ba magana me zan yi?
Sai ki ce a rubuta kuɗi, ki ce a rubuta miki wannan, a yi wannan, a yi kaza, a yi kaza.
To ai ba bishashar banza ake da shi ba Alhaji. Biki ne idan aka tashi dole an yi maka dole ka yi.
Haka ne.
Yanzu ga biki muna sa rai in aka tashi bikin Abdullahi ya taso dan Allah da Annabi ni ma ba ina sa rai ba.
Ai ina ganin ba wani matsala ba. Akwai abubuwan da kike yin wanda gaskiya fa dabara kike.
Wace ce?
To, bari ne zai ce rubuta miki can, bari ne zai ce ba ki kaza, bari ne zai ce salamu alaikum. Wa alaikum salam. Abdullahi.
Da na sa ganin kuɗi.
Eh mana. Kana wani ne? Kin ga ina gajiya? Lafiya. Kin ga sai dai mu da shi kaɗai yake sha abinsa ya ga ɗan wannan da yawa.
Ina jin bai san muna falon ba ne ko?
Haka ne. Ba da ya saba. Abdullahi, ina ganin tunda Allah ya sa hankalinka ya kwanta, yanzu kuma ka ci gaba da yin aiki a kamfani kamar yadda ya kamata. To ina ganin lokaci ya da ya kamata a ce ka nemi abokiyar zama.
Kamar ka shiga zuciyata. Dama ina so mai magana.
To, ka fahimta ko? Zaman kai kaɗai gaskiya kuma yanzu fa zai yi ba.
Dadi aure?
Ƙwarai da gaske.
To dama akwai yarinya wannan ƴar ƙan wannan tawa Sadiya. Ita dama na ce zan gaya maka ya je ya ganta. Idan ya ganta in sun daidaita shi kenan.
Eh to ni ba na ƙi abin da kika ce ba. Amma ni da abin da na so a bar shi da kansa ya lalubo wacce yake so ya aura ya kawo ko ma ƴar wace ce.
Yau auren fara kan Alhaji ai na iyaye ne. Ai wacce aka zaɓa masa ba wani wacce za ta yi masa illa ba ko wani abu, yarinya ce mai hankali, kai kanka ka sani. Sadiya ba. Ka san mun san ba abin da bamu sani ba, nasu tun da ƴar uwata ce, jini na ce. Ga ta da ladabi, ga biyayya, ga ilimi.
To Allah ya
Zan je yi ƙoƙari, zan je in duba ta ruwa.
Yawwa to Allah ya maka albarka.
Ke zai
Ganta idan kun daidaita shi kenan.
To shi kenan.
Yawwa.
Ni dai ina ban da wani problem akai amma.
Shi ne na zo mu tafi waje cikin gida bai koshi ba mu tafi dawa.
To ni dai a dai kawo ne ba ce za a wani.
Zan ci gaba da addu'a, ci gaba da addu'a.
Ba kuma insha To amin.
Allah ya kawo abokin zama.
Ha? Allah ya kawo ba ka ji daɗi.
A ake kuma.
Allah ya riga ya kawo, ai mata da an kawo.
Ha to.
Ko kuwa?
To yaya da kuɗi wajen ka je ko?
Sai da kuɗi.
To shi kenan. Kina ji ko?
Haba Alhaji, ya za ka dinga ɓata yaron nan da zancen kuɗi ne? Yanzu ya gana ma sai ce maka babu.
Kamfani bai kirkira shi ba.
Ko kamfani yake riƙe da shi. Ya tara abokanai kawai sai ta kashewa ba gaira ba dalili.
Ke ya riga masa muke yawa a hannu kuɗi yake tambaya.
To ai da abubuwan da nake yi da su ko?
To shi din ba. Dai shi dai abin da ke ga miki kenan. Idan za a yi wani rubutu akan maganar to kada ki ba da.
Me yasa?
A da yawa Abdullahi.
A ba ka ta da yawo wallahi ba ka ta da.
Na yi nazari sauyin rayuwa.
Sadiq, waya aka yi? Ya na je na magana shi ka shiru. A'a, kai dai da Allah ka gaya min me aka yi? Na ji ka shiru ne magana ne magana na ji shiru.
Wani abu haba.
A'a, dan Allah ka gaya min. Gaya min da Allah menene?
Ba wani abu ne, wani ɗan tunani ne kawai.
A'a, dan Allah ka gaya min.
Kawai ina tunanin shakuwar da muke da Fatima.
Wace ce? Friend ɗinka ce?
Yarinyar da za mu
To.
Ni ma wallahi ina so in shiga computer school ko da diploma ce.
Ke ba ki gajiya da shiririta. Ina zancen aure kuma ba yake zancen karatu.
Amma da ina da advantage a ce na iya computer. Kaga yanzu ni ma da na ɗan computer.
Duk wani advantage ɗinki a matsayin ki na ƴar mace kawai ya kasance kina ɗakin mijinki.
Haka ne, amma na ka koya to kada koya min in baka so in shiga school ɗin.
To ai gidan mijinki ma za ki iya. Mijinki zai iya koya.
Ka koya mu?
Shi kenan, ni kuma dai sai in aje duk ayyuka na da nake sai in zo in zanna a koya miki kwamfuta.
To baka so in iya yanzu idan na iya, idan ka je ka aikin ka da yanzu da ni fa ina tittiya ka Allah. To yanzu abin da za yi kawai ka sai min form in shiga computer school. Allah ku
To shi kenan.
Audu.
Hajiya, na yini.
Kai ne yau a gidan namu?
Na zo na same ta shine kuma sai ta gaya min cewa kina sallah.
Eh, haka ne, ina sallah.
Sai na ce to bari in zama dama da ke da wasu sauran ayyuka da ya kamata in ƙarasa can ofis. Sai na ce bari in biyo ta nan saboda a gidan ma ba zan samu natsuwa ba. Ni
Ce a yau shi da zuwa.
Ya aiki? Ya na ga ka fito ko ka fito da class ne?
Ai dawowa ta kenan ma daga ina?
Na je karɓa appointment letter na gata.
Wai ke ce da gaske?
Ce ƙwarai ma. Labarin da kusa da kai na ɗan nuna maka ko.
Wai ko shine maganar da na yi ne ki gama ki kai gama?
Shi ne dama na a lokacin na gaya maka ai ba yanzu zan gaya maka ba. Dama shirye-shirye nake sai da na samu dama na samu shi yasa na ce tun da yanzu Allah ya sa na yi nasara wani zo ka maka fara nuna maka ka gani.
Amma gaskiya na yi murna kuma kin ga ko ba komai yanzu haka tafiyar mu za ta ƙara, za mu ƙara shakuwa da juna kuma mu fahimci juna sosai.
Gaskiya ne. To dama ba wani abu kaga ko gida ban je na nuna musu ko da ran da yi wurin da aka bari mu zan hanzarta ko
Kin ga ko ba komai makarantar nan muna samun haɗin kai daga malamai da hidimasta da sauransu, kuma ɗaliban makarantar nan gaskiya za ki ga lafiya lau. To ya su mama da abba?
Kowa lafiya shi kalau.
Na shiga
Firdausi, ko me ke tsakaninku da Abubakar ne? Na ga jiya kin kai mishi ruwa kamar kin zuba mishi ne.
Bari ummi. Kin gane? Ni ban ma san irin yadda zan bayyana yadda halin da nake ciki ba. Bari in gaya miki tun farkon abin da ya faru. Da babana da baban shi ɗan uwa ne.
Haka ne.
Kin gane? Baban shi ya bar wasiya ko ya mutu ne zai aure. To shi ne yanzu daga baya bayan babansu ya rasu. Kin gane? To shi ne yake ta nuna min matsala, ban san ya zan yi ba. Wai kuma jiya da kika ga na kawo mishi ruwa ko? To jiya da kika ga na kawo mishi ruwa, wai na ce mishi menene yake cikin damuwa? Sai ke ce mu wai yana tunanin wata yarinya Fati.
Bai kyauta ba wallahi, bayan kun yi alƙawari kuma zai ce na tunanin wata mace.
Ya manta. Haji Kamal ya.
Na ni in kun gama ina nan ciki zan ɗan shiga in yi.
Abubakar. Haba Abubakar. Ko muna tsaye ce ina ta kiran ka ka zo ka ji ka ƙi.
A'a, dan wani abu zan je in ɗauko ciki, shi yasa ke ga ina sauri ne.
To ka bari mu yi magana.
Mene ne?
Amma ka san Abubakar, nan da wani ɗan lokaci tsakanin ni da kai ne aure ko? Baccin ma haka nan, ka san ko da ba za mu yi aure da ni tsakanin ni da kai ba, mu ƴan uwa ne. Ka san da wannan. Amma Abubakar, wai jiya an kai maka ruwa, wai ina tambayar kan me yasa ka wai suka ce min wata Fati kake tunani. To ni ba.
Firdausi, Firdausi, dan Allah ya kamata ki gane wani abu. Kin zan a matsayin da kika haɗi ke ƴar uwata ce, ke ba ki taimaka mani. Yanzu na riga na yi alƙawarin aure da Fatima. Ki taimaka min dan Allah.
Fatima?
Na riga na yi alƙawarin aure da Fatima.
Alƙawarin aure da Fatima?
Yes, ina.
Sadiq, wace magana kike haka?
Ya.
Fatima, ina zuwa.
Sadiq, zo zo zo. Wace magana ji ana yi?
A'a, kawai mu dai muna ɗan tattaunawa ne ya.
Ya isa.
Ko ba haka ba ne?
Ya kai.
Ya ji na.
Wai ita
Ka bari in yi magana.
Ina zuwa. Ya kai.
Ya ji na kawo mishi ruwa ya sha. Sai na iske shi yana tunanin, na ce tunanin me yake, sai ce man yau sun yi alƙawarin aure da wata fata.
Dawa.
Da Fati.
Fatima.
In ca ne mata
Wai wace Fatima?
To shikenan. To shikenan.
Sadiq, abin da kake so ka zama kenan?
Yaya, ita ma ya kamata ta taimaka mara.
Abin da kake so ka zama kenan?
Ba haka ba ne yaya. Ya kamata in auri macen da nake so yaya. Kada a tursa ni in auri wadda bani so. In na aure ta bani son ta yaya, zan cuta mata. Na riga na yi alƙawarin aure da Fatima.
Sadiq, ka ci mutuncin ka tozarta. Firdausi.
Ka yarda a ɗaura aurenmu ni da kai ya ɗan uwana.
Ka san abin da nake so da kai? Ina so a matsayina na yayanka da ka rabu da maganar Fatima.
Rabu da Fatima?
Ina so ka rabu da ita ne saboda ba ita ce matarka ba.
Ɗan uwana ne ka yaya. Ya kamata dan Allah dan Annabi yaya. Ina roƙonka ka ƙyale ni, ni ma in auri macen da nake so wadda ni zaɓi na ne.
Yadda muke ɗan uwan juna, haka mahaifinmu ya yi umarni da cewar ka auri na Firdausi. Saboda haka nake so ka yi watsi da ainihin waccan Fatimar da kake magana a kai, ka dawo ka auri 'yar uwarka jininka.
Yaya kika tilasta mun in auri wadda nake so? Yaya, na san auri ga wadda nake so. Ni Fatima nake so, ka ƙyale ni mana yaya.
Ni da wannan kai? Eh?
Ba haka ba ne yaya.
Me haka? Me haka? Kun san cewa mutum na cikin gida tana haddasa talauci? Ina amfanin tashin hankali cikin gida.
Zai zo ce ni ba wai Firdausi zai aura ba, wai wata Fatima zai aura.
To ai in matar shi ce ba yadda zai dole sai ya aure ta.
Amma ya ai ba ita ce ba ita ummu ba ita ce matar da ya dace ya aura ba. Na nufin Firdausi ita ce matar da ya dace ya aura.
Me yasa kake haka? Ka kula.
Kamar yadda na koya muku jiya, kuna gane ne ko? Yanzu ina son muku tambaya. Ina fatan ne za ku yi rubuta, kuna gane abin da nake nufi. Yawwa, biyar a tara da biyu, waye zai iya gaya mini? Kun ga mai sauƙi ne ba koya ba. Huɗu a tara da uku, to ga ta can ta ƙarshe. Ba kya gane ake.
Ke gaya mini. Sabu?
Eh, barka da aiki.
Lafiya lau. Bishop.
Na'am, Allah bai.
A maganar ruwa da za a kai su Alhaji Muhammad da Alhaji Mustapha da Malam Mustapha.
Eh, an kai musu.
Da Malam Muhammad. An kai musu?
Eh, sai ba ba su rasidi ba.
To an jima za a ba da wannan na mutanen da ke can cikin tasha da cikin gari za a ba da. Sai a kai musu a haɗa da rasu sai a kai musu baki ɗaya. Yawa. To shi kenan. To sai ka tashi ka je ka.
To a huta lafiya.
Lafiya musamman da alhamdulillah Allah kiyaye.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Bishop ka dawo?
Eh, Allah bai ga Allah bai na yaro.
Ah, Allah bai. Ziyarar da ya ce zai kawo?
Eh.
Ah, wa alaikum assalam. Ashe ziyarar da ake cewa za a kawo lokaci yayi. Ba ya zuwa. Barka da Ah, sannu ka da bismillah.
Sannu da aiki.
Bismillah.
Sannan
Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna lafiya.
Ya aiki?
Lafiya.
Ya hidimomi?
Alhamdulillah.
To a gurguje, saboda ina da wasu commitments ɗin da dama.
To.
Sai in je ka ɗan nuna min dan in gaya ayyukan.
To, Allah bai ma.
Da muka samu muna ƙara nuna ƙwazo a kan ganin yin yana ta
Insha Allah. Shi ya kamata ne da ya kamata.
Ƙwarai da gaske. Kuma yan labarai wannan da ake abin nan gaskiya ana ƙoƙarin yaba mu. Yadda za ka je za ka ji ana magana a wata a wata, shi yasa muke ƙara ƙoƙari na gyaran komi da komi yadda duk abin da aka kai mu kowa game da wannan kamfani zai ji daɗi.
Kana ƙoƙari sosai, Allah ya taimaka.
Allahumma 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 amin.
A riƙe da kyau. A riƙe da kyau. Allah shi taimaka. Sai bi Allah ya
Kai a ci mai da abin nan can wurin.
In ka samu lokaci sai ka same ni a ofis.
To ba da
Na mu ƙara
To ba da, na gode, na gode, na gode.
To Fati, ga ta Alhaji. Tunda ni na gaya maka ka ce ta zo ta gaya maka da kanta.
Abin da ya sa damar ce na son ji da kunna na ba wai yadda ke bai ba, kuma tunani nake ko za ku yi wata kwana a cikin al'amuran ba. A'a, sai dai an ce ina son gani gaki gata. Ku ba ni son abin da ka zo ya zama kuskure tsakana da wannan yarinya game da maganar aurenta. A Fatima, ina magana da ke tsakaninki da Abubakar? Tana ina?
Amba tana nan.
Tana nan? To alhamdulillah. Allah shi miki albarka. Inda ya sa ni ce a yi wannan tambayar, so muke mu sanya miki kwanan biki yadda kowace ɗaya mace take cikin ɗakin mijinta, ke ma ki je ɗakin mijinki ki samu aljanna ki a wannan. Wannan shine dalili. To kana gode, Allah shi miki albarka. Allah shi miki albarka. Eh, magana da muka yi da ke kuma sai a gaya wasu su zo ranar da muka ce ɗin. Eh, sai su zo sai mai komi sai a gaba. Ba to ma da
Yan gata ne ma. Ai an tambaye ko ana tambaya ko kowa ya tambaye mu.
Ai lokacin ne dole sai da yaro yanzu idan baka ba shi damar shi ba, to ina tabbatar miki har Allah sai ka neme shi gidan ka karasa da kan muguwar rawa.
Yanzu da abin da za mu yi magana a cikin types of transportation. Hanyoyin zirga-zirga sun kasu kasu hanyoyi daban-daban wanda aka fi sani musamman yanzu land of transportation, wato hanyoyin ƙasa na zirga-zirga.
Wato abin da ya sa na tara ku, na san za ku yi mamaki yadda na kira ku na haɗa ku. To ba wani abu ba ne ba, kai a matsayin ka na babba na tara ku ne saboda magana auren Abubakar. Ke sa ka je gidan su yarinya a mata magana, wato a masa magana ta aure kenan.
Amma umma, kin san tun lokacin da matsalolin da suka faru a baya tsakanin shi da Nana Firdaus, na ce na alƙawari ba zan sake sa hannu a cikin maganar auren shi da wata ba.
Ya kai wa ɗan uwana ne, kuma abin da ya riga ya wuce ni ne na ƙara tada shi.
Sadiq, na san kai ɗan uwana ne, shi sa har na zauna ina gaya maka.
Umma, ki ne magana.
To wato kenan ni kira da mai muku na bai da amfani. Kenan ni bai isa in ce kai abu kai. Abin da ya kamata a yi shi za a yi yanzu.
Ni burina mu cika umarnin mahaifinmu, kuma shi yasa alƙawarin da na riga na ɗauka, amma dan Allah ki yafe ni, kuma ba zan iya ba.
Yaya, ki haƙuri don Allah. Yaya, to umma.
Rabu da shi abu. Magana dai aure ko? Ko shi bai sa hannu ciki ba, ni na san yadda zan yi, kwantar da hankalinka. Kuma a yi maka yadda kake so, ni ma a yi ma yadda nake so. Ka dai san sarkin Gando bai taɓa zuwa neman aure wani wuri kuma bai da nema a hana shi, ban taɓa gani ba. Ka bari insha Allah zan je in samu sarkin Gando. Duk abin da ka sani za a yi insha Allah, in Allah ya yarda. Insha Allah za a yi abin. Ai aure kai za ka zanna da matarka, ba mu za mu zanna maka da ita. Ba ban ji yau ɗin nan ba, gobe tun da safe Allah ya zan je. Kar ka damu. Tashi ka ce Allah shi maka albarka.
Mama, da kin san abin da nake ta zan gaya miki.
Sai kin gaya min zan sani, Sadiya.
Mama, kin san abin da nake ta cewa zan gaya miki?
Sai kin gaya min, Sadiya.
Kin ga a class ne ko? Idan ina tare da ƙawayena, idan wannan ya ce ni wannan zan aura, in wannan mata ce wannan zan aura, ni kuma kin san sai wa nake ji ya tsaya min a rai?
Sai kin gaya min, Sadiya. La.
Gaya mani, gaya mani, Sadiya, gaya min wane ne?
Ki san wane ne? Yaya Audu.
Iko sai Allah, eh to a yankin so shi ba laifi ba ne, dan uwanki ne Sadiya, dan uwanki ne. Allah kuma ya tabbatar da alheri. Allah ya sa shi ma yana son ki. Kin ga sai a yi tuwo na mai na dakan daka shi daka tankaɗan bakin gado. Wannan abu ko da yayi mani daɗi, Allah ya taimaka ya riƙa. In ko kin ga baki aure shi ba to Allah ne bai kaddaro. Ne ma har ta ji daɗi. Yaran nan kunya dai kun riga kun dake abin ku kun shanye. Allah ya tabbatar da alheri, ke ma sai ki ce duk kawai wadda ta ce ga saurayin ta ke ma sai ki ce ya aiki ne saurayi.
Kai, wannan ba ya fi. Ya za ki dinga ibar takardu haka da hotuna kina ga kika sani ko irin ajiyar aka ce ma? To ai wannan dan gidan Alhaji ne. Ba ki gane shi ba wanda tun muna yara muke tare da shi? To kin ga irin tezi shi ne yasa idan kina irin wannan aiki kika ga abubuwa ki daina yaga ko abu ne tun iyaye da kakanni ake ajiyar shi. Yanzu dai ina zuwa, bari in shiga cikin gida.
A'a, ai ba magana ba haka take ba. A'a. Eh, a to ai ni yanzu ban cika ma zuwa ba. Ɗana ne a kai, Abdullahi shi ne a kai. Zan ban abin nan ba. Kwarai da gaske. Eh. A'a, idan kuka je kamfanin ka same shi mana ku yi magana ku da shi. Ka same shi ku yi magana.
Dawo, ina kira.
Eh. Ku yi magana ku da shi, idan ku yi magana ku da shi duk abin da aka yi shi zai sanar da ni ai. Kar ka damu, shi ne dai komai a kamfanin ai. To madalla, to na gode. Alhaji Habibu ne.
To.
Eh, wai ya je kai ba san Habibu ba ne?
Na san shi, na gane shi.
To ya ce ya je kamfani wajen su uku yana shiga, wai sai dai ya ganka ka shiga ofis ɗina amma kuma ba wanda yake saurara shi.
To ai dani lokacin da ya same ni da mutane.
Eh.
Ana ta huɗu cinikayya da sauransu. To kuma sai gajen haƙuri bai jira ba.
To shi ne yake nuna yanzu. To zai same ka wata kila gobe ko jibi. Eh, duk abin da ya zo sai ka ci da shi.
To.
Yawwa, madalla. Kai Abdullahi, abin da sa na da kai. Ka je gidan Haji Mansur?
Bai je ba mana, ni ba na manta ba ma.
To.
Wallahi daɗi kwata kwata mantawa ne.
To Alhaji Mansur yayi waya yana ta faɗa. Tun da ka dawo kai baka je ka same shi ba kuma ko ba ma waya kuma gidan ma baka je ba.
Laifinmu ne fa. Ba laifin ka ba ne, kaka ja kanka ne. Laifinmu ne.
A to shikenan.
Kamata ya daga ran da izo washe gari mu tura shi, shi ma mu kai masa takarda ya gani.
Eh, wannan gaskiya ne.
To kuma sai aka sha'afa ko?
Kuma ni abin da na ɗauka tun na riga na saki ragama ca nake kai ka mishi waya ko ka je ka gaida shi. To yanzu gashi diyarsa Fati ko ita ma ka manta ta?
Ban manta da ita ba.
To aure za a mata nan da sati guda. Zai ɗaura mata aure, saboda haka abin da nake so da kai za ka je kusan tsubu ya dutse guda. Ka je ka gaida shi, ka san me strategy za ka yi kai masa magana. Ka fahimta ko? Ka ba shi haƙuri. Kuma akwai kayayyaki da na siya dama musamman saboda auren yarinya da saboda bikinta. Kuma wannan kayayyakin daga Dubai aka turo su. Dama na riga na yi clear su na ajiye su. Wannan store ɗin da yake bayan wannan manyan motocin da kamfani. Ai na gaya ma cewa makullin dama na hannuna. To zan baka makullin. A ɗebe kayan da suke ciki gaba ɗaya a je a kai su.
Dadi, gaba ki ɗaya kayan?
Gaba ɗaya suna ciki. Kai nake so da kanka ka je ka kai. Na gaya wa Alhaji Mansur cewa kada ya komai, ni zan tattara komai in bayar.
Ke wai ga mai
Eh, akwai mutum nan guda biyu a haɗa su gaba ɗaya je a kai.
Allah ya saka da
Amin. Ita kuma yar tashi ka kan wata shi gare ka. Kai ma ina so kai mata iyakar wani abu na bajinta ko ya yake. Ka dan bata a matsayin gudunmuwarka. A matsayin ta na ƙanwarka. Yawwa.
To ba komai
Yawwa, yawwa. Ka shaida mashi, ka da shi akwai wata tafiya da zan yi, amma in Allah ya yarda ko in bari bayan ɗaurin auren ko kafin ɗaurin auren.
To insha Allah.
To shi kenan. In so ko gobe ne zaka je ko jibi ne, wannan kuma ya rage naka. Eh, amma dai fa ni ban san ku kai kar ka kai jibi.
Maza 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 maza.
Eh, amma ba na so ka kai gobe baka je ba.
A yau ɗin nan ma na.
To alhamdulillah, har kayan biyu aka yi musu.
Eh, ka je ka ga, ka je dan Allah. Ka gaishe su.
Kin ga haka yafi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Alhaji Masir ya yi faɗa da kyau.
Ha, na gaya maka abin ba bai daɗi ba, laifin ne kuma. To Alhaji da tamu fa. Ha, to gashi zancen abin ya taso kuma ni ban motsa ba, ka riga ka yi motsi ka gama naka?
Hajiya, ba zan baki kuɗi ba. A tambayi Abdullahi.
A ni kan gaskiya ka daina haka. Abdullahi yanzu baya sa daga na magana sai ya ce ta. Ko baya wasan kuɗi zai kashe
To ki rubuta takarda wajen ki da muka liyara.
Abin da na saka kuɗi sai na rubuta.
Eh, a to ya karatu ba.
Wani sabon salo ka ta ji shi kan dare.
Ya baban gardama.
Shi ne ai.
Ai ni yanzu ni tsakana da shi. Ka san ko me? Allah ya taimaka.
Za ka rama kenan. Ya kamata yanzu a yi kenan.
Shirye-shiryen biki, abin da ya kamata mu da ma mun ɗan fara tsara shi.
Yanzu abin da ya kamata mu shirya lancin.
Kuma ya kamata ya haɗa gina.
Ni kawai da zan iya ba ku shawara akan wannan maganar lancin. Duk da an bar shi, idan aka ɗaura aure a ce ai walima, malamai su zo a yi wa'azi da a fahimci menene zamantakewa auren kafin ko ku zo kai, amma dai ya zo a yi lancin ɗin.
Kamal ya kawo magana sahihiya guda ɗaya wacce ta kamata a yi. Kaga idan aka je wurin reception ɗin nan aka haɗu da mu duka abokan ango, aka zanna aka ci abinci.
Wannan gaskiya ne, amma a ce wai an zo an haɗu maza da mata ana ta abin nan, ai kaga abu bai daɗi ba a ce kuma ana murna ana son Allah ya sa albarka a cikin wannan biki.
Yanzu mu kun hana muku inda lancin kenan saboda kuna so ku yi walima. To inda haka kuke so shikenan kawai mun fasa mu ma. To abin da ya dace kawai gobe mu bi bayan su.
To ya za mu ya za mu?
ma shine haka kawai abin
Ina ganin haka yayi.
Gaskiya.
Haka yayi.
To yanzu dai tunda Allah ya sa an samu matsaya za mu shirya walima. To gaskiya haka yayi.
Da ai bikin nan da yanzu dudu ne wace saura sati guda ba. To ka gani yanzu abin da ya kamata zuwa jibi kuma sai mu haɗu sai mu je mu san abubuwan da za a gudanar tare da abokan amarya ko?
Wannan yayi.
Au, da Allah kuma ka ce wa masu kayan nan su ɗan jira tukun, zan tambayi Alhaji. Za a shigo da kayan da su ne koko can ɗin da za a kai su? Su ɗan jira ne.
Ina ji. To ya aka yi? Eh, ina ji. To ya aka yi? A to ba matsala. Shi ke.
Audu! Fatima! Fatima, ke ce kika zama haka?
Na ne dai.
Wai ke ce kika zama haka?
Girma ne ko ƙanƙanta?
Kina iya yarinya tun kina iya haka. Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah.
Kai ma da gona da kayan tun kana ɗan ƙarami. Ke da yanzu dai su Abba suna ciki, zo mu shiga.
To mu je.
To mu shiga.
Abdullahi. Yaya? Aka je ka dawo?
Hajiya. Hajiya, gaskiya da magana.
Me aka yi?
Ta Hajiya ba ta nuna ba ta shuɗi.
Na ce ban fahimta ka ba.
Hajiya, dama haka Fati ta koma.
Ka ji wani zancen ƙun. To da kuma ai da ake ta saura ta ji mata aure kuma ka ce haka ba ta girma ba ta girma za a mata aure ne?
Hajiya, an yi rabon danganta gaskiya tun tana ai karama ni. Hajiya, gaskiya Fati.
Fati kake ne?
Hajiya, gaskiya ne.
Kana son Fati? Wanda Allah za ta gani. Da gaske kake ko wani joke kake min?
Hajiya, ai ba na faɗa miki ƙarya.
Ha, ya za ka ce ba ka gaya min ƙarya ba? Saboda Allah yanzu kai yanzu wannan abu zai yi yarinya har satin rana sati guda a ɗaura mata aure sannan ka ce wani nan Fati kake so?
Ki tunani Hajiya, wannan ba wani abu ba ne ba, abin da ya fi ƙarfin Allah.
A, ni da Allah ba ni guri in wuce ka je. Wai da gaske kake?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki taimaka min Hajiya. Ni Hajiya so nake ita ce kamata a ce ta kasance haka. Ni ita nake son aure Hajiya.
Ita kake so ka aura? Ita kake so ka aura Abdullahi? Yarinya saura sati ɗaya ɗaura mata aure ka ce ita kake so ka aura, ya za a bullo wani al'amarin? Iya? Na ce ya kake so a bullo wa lamarin?
Hajiya, ni dai a ƙarshe abin da nake so dan Allah dan Annabi Hajiya ke ce za ki iya taimako na a duk duniyar nan, ki taimaka min Hajiya.
Da! To ban san yadda zan yi gaya wa Alhaji ba, amma bari in je in same shi. In ji yadda za mu yi da shi.
Yawa Hajiya, dan Allah.
Ta a'a, da wani durƙuso kana wani gashi gashi. Bari dai in ji. Alhaji! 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 Alhaji!
Na'am, na'am.
Tsakin Allah ka aje takarda.
Wani ba.
Ba Abdullahi ka aike shi ba?
Eh.
To ya ji ya ga ya ce Fati yake so.
Abdullahi?
Abdullahi ba.
Fati?
A firgice in zo cikin gidan da Fati ta Alhaji Mansur dai Fati.
Wace Fati wai?
Ya ce a duniya bai ga wacce yadda yake so ba, a duniya ya aura ita yake so kawai, ana son kwanciyar hankalinsa da zaman lafiyarsa. Da za a To.
To Allah, to Allah, to Allah, sauran sauran da Allah ne. Ba ki da hankali ne? Ko ku shi mai lafiya ne? Wani da yake sha da yaron na ko ku bai faru ne ya.
Ba abin da yake sha, ni ma kuma da hankali na ras, soyayya ce Alhaji gaskiya.
To ko shi kenan sai ki taso kin ce bashi za ki take na a zo an magana ko kwani. Kina da in ce ne ya kai ko kenan.
Ba kun ba A.
Wannan rashin hankali yayi. To rashin lura. Ya za samu yarinya rana sati guda kuna daura mata aure ya zo ya ce wani wai yana santa. Haka ake yi ko ko haka ake yi?
Haka na gaya masa.
Na dace masa je ne mota zai yake so kuma shi ke zai ce min ba ta yake so.
Ai abu na Allah ne. Eh to ko?
Kiri da nake rubuta wannan magana da Allah da Nabi. Haka ake yi ko ba ku tare ni? Ko shi Alhaji musulmi yadda ya zai dube ni a ce wani Abdullahi na santa kuma.
Allah ba shi ke komai ba. Ai ba zai gagara ba Alhaji.
To
Ana taruwa ma za a daura aure. A fasa. Da nufa da jijiyoyin waya.
kuma ba za ki ga mun yanzu ga mun zai ga tunda ke ba hankali gare ki ba.
Abdullahi za a bai wa mata, a Fati zai aura.
Sati ba da wata ba. Sati bai san gare shi.
Ba abin da zai gagara Alhaji. Me zai gagara a ciki?
Kamar ba mu zai gaga.
Ha? Ka tuna da kyau. Abdullahi ce a duniya. A duniya ba abin da Abdullahi zai nema sai dai wanda an Allah ne bai yi shi ba. In dai ku akwai shi a cikin duniyar nan za ka iya masa duk abin da ya ce yana so. Shi sa nace bari zo in gaya maka. Wannan duk kai ka sai da za ka je ka samu mutumin ka san abin da za ku yi. Tunda a duniya ya ce ba wacce kake so sai ita, to ya kake so a yi? Ya ce idan bai auri Fati ba za a samu kwanciyar hankalinsa ba. Ni ba shi kenan ƙwaya ɗaya shi kenan sai in zauna kuma in shiga wani hali daban.
Shi mai abin da ya faɗa kenan?
Haka ya faɗa. Ya ce ana so ya samu kwanciyar hankali da natsuwa a ko aura masa Fati. Ya ce to bari zo in same ka. Dama akwai alƙawari.
To ina zuwa.
Yau.
Ita Fatin me tace?
Eh?
Ita Fatin me tace?
A'a, to ni na ban tambaye shi me Fati ta ce ba. Amma tun da idan ta ai ka san ba zai gagara ba. A to.
To shikenan.
Eh.
Ina da ɗan yanzu.
Ina ƙasa.
Ina zuwa. Bari
Bakinka ne mai yanka wuya, ko kace duk abin da ya ce a duniya sai ka masa ba sai ka yi.
Wato Fatima, ina ta tunanin ko da yake ma dai na san zai yi wanda ya fi haka wannan mutum. Kin ga wannan Alhaji abokin babanki? Kai mutumin ne yana da mutunci gaskiya. Kin ga gudun wannan da ya aiko da ita? Wallahi ni ban taɓa na ɗauka ma zumuncin ya riga ya ƙare tuntuni. Sai ga wannan.
Allah sarki.
Ko da yake mutumin fa yana da mutunci. Don kin ga ban taɓa baki wannan labarin ba tun ma kafin a haife ki. Lokacin babanki ma mota yake bi. Baya nan matsalar nan ta taso wajen haihuwa in gaya miki shi ya zo aka je asibiti aka haife ki kauri suna ko da kika sani kayan jarirai ba Allah na shi ya ɗauki nauyi. Ni a tunanina ma a lokacin ce nake bashi ne. Ashe ba Allah nan ba zai nemi kuɗin nan ba. Kai gaskiya suna da mutunci.
Allah sarki kai. Allah ya biya su. Allah ya musu albarka.
Amin.
Kuma dama Umma baki ga ma shi kanshi ma ɗan nashi yana da mutunci.
A'a kuma banda abinki Fatima, ai barewa ba ta gudu ɗanta yayi rarrafe.
Gaskiya.
Ai inda ya gado mahaifin shi to ko zai yi mutunci wannan yaron. Gaskiya suna da kirki ba laifi.
Allah ya saka musu.
Alai ba zai. Ni ba kuma aikin kuma sai ka zo da kanka.
A to ya to kuma ka sa kuma sun mutuwa ne. Ai to ai. Muna lafiya lafiya alhamdulillah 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 kun kai alhamdulillah alhamdulillah ga sako ya bismillah bismillah na ga sako na gode shi.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
ka na gode na gode Kai ai wato al'amarin yayin mun daɗi ba.
Wannan ba komai. wannan ba Gaskiya ne.
Ga abu sai matsowa yake ta yi kuma da daga abubuwa na ta shigowa. Gaskiya wannan ai sai mu ƙara gode ma Allah. A shi tafiya.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Alayhi Mansur tafiya dai ba na ce ba za a yi ta ba amma na dan sa mata wakafi kaɗan to.
to In ce ko lafiya.
Wato abin da ya sa ka ji na ce da kai na sa wannan tafiya dan wakafi tukun.
Na'am.
Wato dan wajen ka ne.
Na'am.
Ya ga yar waje na yana so.
Dan waje na? Ya ga yar wajen ka?
Eh da gaske.
Alhaji wani ɗaki gare ni namiji kai wace ɗaya gare ka mace.
Ji masu kenan. Wato kai bai baka gajiya da abu nan.
To ai din dai ne in ka tashi sai kai nan kai nan kai nan haka abin da ya ga nan babu. Hani za ka fito filin ganka.
Haka ne.
Wannan gaskiya ne.
Wato Abdullahi.
Abdullahi.
Na gidana ɗan wajen ka.
Dan to.
To shi ne ya ga Fatima ta nan gidan naka yar waje na yake so.
Abdullahi yake son Fatima da aure.
Ya gai.
A lafiya lau. Alhaji, ina so ka san wani abu guda. Abdullahi ɗana ne. Yadda kai alƙawarin ba abin da Abdullahi zai nema ka ki masa, haka neman Allah da ba abin da Abdullahi zai nema ba masa.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Fatima ɗiyarka ce. Duk abin da kai mata, ubanta ya mata. Abin da duk kai hukunci ya yi.
To shi kenan.
Allah Ubangiji Allah ya sa Na gode.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya yi kyau.
Yau gani cikin yanayi, an raba ni da mai sona. Ya masoyi kaɗan dangana.
Anti Fati, tun ɗazu an kawo miki abincin nan baki ci ba. Anti Fati, sai fa kin yi haƙuri, ni kaina ba san abin da nake ba. Kawai dan dai Abba ya kahe ne akan sai an yi. Anti Fati, dan Allah ki haƙuri ki ci abincin nan.
Fatima. Haba Fatima. Yanzu abincin nan ne har yanzu baki ci ba? Ai duk abin da zai bata miki rai kar ki yadda ki ce ba za ki ci abinci ba. Kin ga dai shi yanzu bai san abin da yake ba. Kin gani? Kuma ni kaina abin nan ba so nake ba. Auren nan kwata-kwata ni ba san magana shi ma nake ba. Saboda ni ba dan komai ba, saboda shi kanshi yaron banda kilili ma da munafunci gudunmawa fa aka aiko shi ya kawo, ya kuma san ɗaurin aure me na shi dan gulma zai je ya ce baban shi yana so, shi kuma ya kwaso kafa ya taho.
Asma'u, hakika wannan magana da kike yi daidai ne, amma ina so ki sani ke Fatima, tun daga yarintarki har zuwa yau ba a taɓa samun wata rana da takura ma rayuwarki ba a matsayina na mahaifinki. Amma wannan al'amari da kika ya faru haka Babu makawa, haka Allah ya riga ya kaddara. Domin ina tabbatar maki har ga Allah, wannan bawan Allah babu abin da zai nema a gidan duniya ba mushi shi ba. Ko rai yake so in yana da ikon shi zan iya bashi, ballantana ɗan gudan mutum. Saboda haka wannan al'amari ki yi haƙuri da shi. Yau da a waye gari a ce Alhaji ya nemi wani abu waje na ban yi mashi ba, tsakanin da Allah gara a ce babu raina.
Amma duk wannan ai ba shi ba ne Alhaji, yara ne.
In Asama'u, in Asama'u, kake butulci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fatima. Haba Fatima. Ko ba komai yanzu akalla kusan minti 30 ina tsaye ina jiran ki.
Ina jin ka.
Amma dai wannan ba dalili ba ne ba, ba kuma laifi ba ne ba. A duk so ne janyo wannan. Wato Fatima, ina so ki natsu, ki ƙara natsuwa. Ki bani hankalin ki baki ɗaya. Kin sani akwai mu'amala mai ƙwari a tsakanina da ke. Bayan wannan kusan ta zama ƴan uwantaka. Sannan kuma akwai alaƙa wadda tun muna ƴan ƙananan yara muka taso muna tare.
Wace irin magana kake yi? Dan kana ɗan uwana ko kuma babanka aminin babana ne sai ka zo min da magana aure? Kaffa ka manta ina da wanda nake so aka yi min shi sa. Sannan kuma yanzu ka zo min da wata magana da ba ta da mahalli. Ai magana aure tsakanin kai ba ta da mahalli.
Yau gani cikin yanayi, an raba ni da mai sona. Ya masoyi kaɗan.
Fatima, kin zo kin so ma zaman ke kaɗai ɗin nan ko da bana so na tunanin nan da ke ko? Haba Fatima. Wai ke me yasa abu baya wucewa a wurin ki ne Fatima? Aure fa muƙaddari ne. Ki yi haƙuri ki bar wa Allah komai, wannan fa zaɓi ne na Allah, wani fa baya auren matan wani.
Mahaifina ne ya ce lallai sai na auri wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma hakikanin gaskiya ba zan ƙi bin umarnin iyayena ba. Zama dole in bi umarninsu.
Yanzu Fatima, menene abin yi?
Ina so mu koma ga Ubangiji. Idan hakan shi ya fi alheri. To, kai ma Allah ya zaɓa maka da tafi alheri a gare ka.
Mace mutum kabari a yanzu na yi nazari. Ki taimake ni, ki agaje ni, ki tausaya min a bari yabona. Masoyiya, masoya, masoya, masoya.
Ka agaje ni, ka tausaya min, abin yabona, masoyina, mai sona, mai sona, mai sona.
Masoyiya kula da ni.
Matar mutum kabari.
Ƙaunar ki ta yi rawani.
Matar mutum kabari.
Ki agaza ki taimakan da magani. Ƙaunar ki ta ke ta jini san ki ya shige kalbina.
Dukkan abin da za ka so.
Mace da mutum kabari.
Zuciya ta ba ta so.
Mace da mutum kabari.
Abubakar, Abubakar, Haba Abubakar. Haka nan ka tada ma kanka hankali saboda wata kaddara da ta sauka. Allah shi ke yanke komi kuma shi ke yin komi. Ina amfani ka tada ma kanka hankali. Ni kaina abin nan ba dan raina na so ba. Amma don mu fawwala ma Allah komi, shi ya kaddaro haka za a yi. Dama ya ce matan mutum kabarin shi. Kada ka tada ma kanka hankali ka zama kanka cuta, ka ji? Kai ta haƙuri da rayuwar duniya. Wata ran sai ga Allah ya musanya maka ma da wata kila ma wata kaddara ce Allah ya janye maka mara kyau, sai kuma ya turo maka wadda ke son ka kake son ta, kuma sai ga an zanna lafiya. Ka ji ko? Ka yi haƙuri, ka ji? Ka yi haƙuri, ka ba tada ma kanka hankali. Ni kana ba dan ina jin daɗi ba, ka ji? Ka yi haƙuri, Allah ya zaɓa maka wadda ta fi ta alheri, ka ji?
Sadiya? Ina zuwa ne haka?
Dama wurin ka na zo.
Wuri na? A'a, na ga kamar kina cikin wani ne na damuwa.
A'a, dama ba wani abu ne, dama na zo ma murna ne, na ji an ce an yi engagement.
Ok, gaskiya ne. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Ina murna, Allah ya sanya alheri.
Gaskiya na gode. Na gode sosai, Sadiya.
Zan je in gaida mama.
A ba ta na. Ta fita, amma dai mu
Eh?
Shiga mu tafi da mai da ba ta.
Kawai don ku. Ta ji mai ciwo na zo. Da yawa ina suna lallai akwai matsanancin damuwa da ke tare da shi.
Shi yasa na gana dan firgita.
Eh, gaskiya. Ita sun zo ɗin kuna samun na ofis.
Manyan mata maganin ƙananan mata. Na wani mawaƙi na cewa Fati sarauniyar mata, kuma haka ne.
Ani ba sani ba wani fasa mun kai za ka yi.
Ba zancen fasa kai, aikin ka ko baki kai ba?
A'a, to amma ana son daɗin baki ne.
A me zancen daɗin baki? Ai duk wanda kika da an ce wane ne to wane ne, in bai kai wane ba ba za a faɗa ba.
Kai wani ba bai kai wani ba, amma kuma ana.
To amma ɗaki dan Allah daga ya bayyana ka ba kai kaɗan ka ɓoye kanka. Wato kawai ina ɗan wani tunani wani lokaci bisa ga wani ɗan abu da ya faru kwanakin baya. Abin yakan bani dariya ya bani kuma mamaki, da na san da abin mamaki ba ne. Kika zo kina ta bani so ina da miji, waye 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 waye, to baki san abin da Allah zai yi. Ina ganin wannan da zai zama darasi kuma zai tici lesson na wasu a masu irin wannan abu. Ma'ana abin da hukuncin da Allah ya yanke shine.
Har yanzu ba ci abinci ba ko?
Ina fa, doctor. Tun ɗazu na yi da shi ci abinci ya ci kuɗin juice ɗin na ma ya samu sha bai sha ba.
Gaskiya ga shi ne shi abinci sa ci abinci sai kuma ga shi ne abin da kamata kuma ba shi na taimakon farko ya zama wannan ba shi. To ina da kila ko za mu kai ɗiban jini shi ne mu je mu gwaji mu gani kila ko akwai wani abu tare da za su kare.
Na yi nazari sauyin rayuwa.
Ya ma taɓa haka? Lokacin da ko motsawa ya kuma ka jikin shi yanzu kuma bai kuma ya dawo.
A to yanzu ne ya motsa.
Yanzu ne abin ya faɗa haka?
Yanzu ne gashi.
To da ba ya gaya muku wannan akwai matsanancin damuwar ke tare da shi.
Ce da mashi. Wannan?
Ai ba ita bace wanda yake so.
Ita ce ya.
Ba Fati bace?
Ni ce ya.
Ya ko ba ku san me ke cikin zuciyar shi ba, ko ba ne ba. Wai ita ce wa?
Ya, ita ce damuwa.
Ya, ni ce. Ni ce damu.
Ke ce damuwa shi wajen mu?
Ni ce.
Ke ce ne?
Ni ce damuwa.
Ya, ita ce damuwar shi da
masu matsala ya ce damuwa ce, to zai sha aiki ne sosai.
Akwai son ta. Yana son ta yaya. Ni na san yana son ta. To shi magana ce wannan.
Yaya, ita ce damuwar shi.
Ita ce?
Ita ce.
Inna lillahi. Abin da haka ya ba ja. Ba ja yaya. Mu goma Allah. Alhamdulillah. Shi da ma komai farko zai yi ƙarshe.
A gaskiya magana shi ne, to shi ce da mashi ba. Gaskiya ne.
Yaya?
A daga nan gaskiya ba gaskiya wannan baiwa Allah ya ci da wannan.
Na yi nazari. Sauyin rayuwa. Na yi nazari.
Matar mutum kabari a yanzu na yi nazari. Ki agaji ni, ki tausaya min, a bari yabona masoyiya mai sona, mai sona, mai sona.
Ka agaje ni, ka tausaya min, abin yabona masoyina, mai sona, mai sona, mai sona.
Masoyiya kula da ni.
Matar mutum kabari.
Ƙaunar ki ta yi rawani.
Matar mutum kabari.
Ki agaza ki taimakan da magani. Ƙaunar ki ta ke ta jini san ki ya shige.